Shirin namu na yanzu za ku ji cewa Kanada ta ce a shirye take da ta mayar wa Amurka martani kan duk wani mataki da za ta ɗauka. An sami girgizar ƙasa a gabashin ƙasar Japan inda ta yi tasiri sosai a babban birnin ƙasar Tokyo. A Najeriya, masana tattalin arziki sun yi tsokaci kan hanyoyin da ya kamata gwamnatin 'yan ƙasar sun samu sauƙin rayuwa.
Tattalin arzikinmu ba zai iya ɗaukan mu ba, dole sai gwamnati ta dawo da tallafi na harkan man fetur da iskan gas na harkan wutar lantarki. To wannan na cikin abin da zai sauƙaƙa hauhawan farashi kuma zai daidaita farashi.
To har a Najeriya, yayin da gwamnatin jihar Nasarawa ke wani shiri na mai da tsoffin malamai bakin aiki, wasu malaman na ganin da sake.
Akwai garajuwe da yawa da suna na a kasa da so samu a kwashe su ne, wayancan su riga sun gaji. Matasa na yanzu, sabobi graduate a fannin ilimi da fasaha da instituce na zamani, suna buƙata a yi amfani da laptop kuma sun yi operating laptop.
To muna kuma tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirinka. Firaministan Kanada Mark Carney ya ce rikicin kasuwanci da suke da Amurka ba shine abin da suke so ba, sai dai ƙasarsa a shirye take da ta mayar da martani kan duk wani hari ko mataki da za a ɗauka kanta. Kalaman nasa dai na zuwa ne bayan ya sanar da sabbin haraje-harajen da suka kakaba wa Amurka matsayin martani na harajin kashi 50 da suka sanya musu.
Our response will be concentrated in sectors such as steel, appliances.
Ya ce martaninmu zai fi mayar da hankali ne kan abin da ya shafi karafa da kayan amfanin gida da kuma ɓangaren kayan noma. An kawo ƙarshen tattaunawa tsakanin ƙasashen makwabta ne a ranar Juma'ar da ta gabata, inda kowane ɓangare ya zargi ɗan uwan shi da yunƙurin sauya daftarin yarjejeniyar da aka cimma tun da farko. Ministan harkokin cikin gida na Ukraine ya ce an ƙaddamar da bincike kan masu gudanar da wato masu gudanarwa da masu haya a kan wato a katafaren shagunan sayayya inda mutum 16 suka rasu sakamakon hare-haren Rasha ta sama. Ministan ya ce 'yan sanda a birnin za su yi bincike kan inganci da wadatar da wato da wadatar hanyoyin ba da agaji na gaggawa da aka tanada a wurin.
The director of a supermarket had been formally placed under investigation for
Wakilin BBC ya ce ana binciken daraktan wurin a hukumance bisa zargin shi da sakaci saboda ci gaba da gudanar da wurin duk da gargaɗin kai harin da aka bayar. An samu girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.9 a gabashin ƙasar Japan inda ta yi tasiri sosai a babban birnin ƙasar Tokyo. Girgizar ƙasar ta yi ƙarfin da ta iya sanya manyan gine-gine masu tsayi a birnin suka yi ta girgiza har ta kai ga an samu mutane da dama da suka makale na ɗan lokaci a cikin lifta wadda ake amfani da ita wajen hawa bene. Hukumomin kashe gobara na yankin sun bayar da rahoton cewa akwai mutane da suka samu raunuka. Hukumar kula da yanayi ta Japan ta yi gargaɗi ga jama'a da su kasance cikin shiri tare da lura domin yiwuwar sake samun girgizar ƙasar nan gaba. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Putin ya bayyana cewa hare-haren da Ukraine ke kaiwa kan kayayyakin more rayuwa da tattalin arzikin Rasha sun buɗe wani sabon shafi a yaƙin, inda ya ƙara da cewa hakan zai sanya su cikin masifa da dana sani. Ya kuma bayyana cewa su ma za su rama ta hanyar kai hare-hare kan gine-ginen tattalin arziki masu mahimmanci. Kalaman nasa na zuwa ne bayan harin da Ukraine ɗin ta kai kan matatar mai ta Rasha da kuma wasu wuraren ajiye kayayyaki. Shugaba Emmanuel Macron ya sha alwashin samar wa Ukraine ƙarin na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami domin samar da tsaron sararin samaniyar ta. Wani gwamnan Mexico wanda Amurka ke nema ruwa a jallo kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi ya bayyana cewa zai sauka daga mukaminsa kwana guda bayan ya dage kan cewa zai ci gaba da gudanar da ayyukansa. Ruben Rocha Moya ya fuskanci suka kan wannan mataki nashi. Amurka dai na neman a miƙa mata shi saboda zargin haɗa baki da ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi ta Sinaloa Cartel. Sai dai ya ce masu gabatar da ƙara na Mexico sun wanke shi daga zargin, yayin da gwamnati ke cewa ana ci gaba da gudanar da bincike.
President criticized those politicians who put their own
Wakilin BBC ya ce shugabar ƙasar ta soki 'yan siyasar da ke sanya muradun kansu kan gaba fiye da al'ummar da suke jagoranta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
Tsohon ministan tsaron Ukraine ya shaida wa BBC cewa yana nan kan bakansa na kiran gudanar da sabon zaɓe a Ukraine duk da ƙasar na cikin yaƙi. Mr. Fedorov, wanda aka tuɓe daga mukaminsa a watan da ya gabata, ya ce yana da 'yancin bijiro da batun kuma dole ne a gudanar da zaɓe nan ba da daɗewa ba. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Tsohon ministan tsaron na Ukraine ya zargi shugaba Volodymyr Zelensky da rashawa, inda ya ce yana da tambayoyi da zai amsa kan badakalar rashawa a gwamnatinsa. Ya ce yana son yaƙi da Rasha ya kawo ƙarshe domin ba ƙasar Ukraine damar samun ci gaba. Ya ƙara da cewa zai ci gaba da bin wasu sabbin hanyoyi na kawo ƙarshen yaƙin, kuma yana fatan zai kai ziyara Amurka domin tattaunawa da Elon Musk domin ya taimaka wa Ukraine da fasahar intanet ta tauraron ɗan Adam ta Starlink da za ta taimaka wa Ukraine wajen kakkaɓo hare-haren makamai masu linzami na Rasha masu cin dogon zango. Mr. Fedorov dai yana da alaƙa ta kudda-kudda wasu kamfanonin fasaha na Amurka. An shafe makonni ana zanga-zanga a Ukraine bayan tuɓe Mr. Fedorov a watan Yuli, inda wasu 'yan ƙasar suka buƙaci a dawo da shi, ko da yake yanzu ƙurar ta lafa. Ya kasance dai mutum na farko cikin manyan 'yan siyasar Ukraine da ya fito yana kira a gudanar da zaɓe, duk da ƙasar na cikin yaƙi, wani al'amari da ya saɓawa kundin tsarin mulki.
To a gaida Awal Ahmad Janyau. To a Najeriya, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago ke ci gaba da fafutukar ganin an yi wa ma'aikatan ƙasar wani sabon ƙarin albashi mafi ƙanƙanta, wasu masana tattalin arziki na ganin a maimakon haka kamata ya yi ƙungiyoyin ƙwadagon da sauran al'ummar ƙasar su mayar da hankali wajen neman gwamnati ta bi ingantattun matakan da suka kamata na farfaɗo da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar gadan-gadan. Domin ta haka ne darajar kuɗin za ta dawo. Wato kuɗin ƙasar za ta dawo har a sami sauƙin rayuwa a kuma magance hauhawar farashin kaya da dai sauran matsaloli da dama. Dr. Nasiru Sa'idu Musa wani masanin tattalin arziki a Najeriya ne, yana cikin kuma masu wannan tsokaci, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ni a tunanina ko a ganina na wanda muke masu bincike da kuma neman ilimi akan ɓangaren tattalin arziki, gaskiya ni ina ganin wannan ba wani abu ba ne da zai haifar ma tattalin arzikin ɗa mai ido, na ɗaya. Na biyu kuma, abin da ya kamata a ce sun mai da hankali a kai shine su samu masana waɗanda za su dinga ba su shawarwari a ko da yaushe a irin buƙatun da ya kamata a fuskanci gwamnati da ita don samun maslaha da mafita ga tattalin arzikin ƙasa.
To amma akan ce sai da ruwan ciki ake jan na rijiya, shi albashin ma'aikatan nan baya kai musu yadda za su biya bukatunsu da na iyalansu na yau da kullum.
Idan aka ce ma'aikaci abin da yake samu a wata bai iya biya mishi buƙatunsa, to kaga wannan za su haifar da matsaloli da yawa da ya danganci shi kanshi gudanar da aikin nasa da matsalolin da ya shafi zamantakewansa a matsayinsa na ɗan adam ɗan ƙasa, sannan matsala da ta shafi ta gudanuwar iyalansa da walwalansu da karatunsu da kuma shi kanshi harkan tsaro na tattalin arziki kamar da muke kira social security.
To me ya kamata a yi kenan?
Abin da gwamnati ya kamata ta yi shine abubuwan duk da ta sani waɗanda za su kawo sauƙi ga al'umma dangane da haraji, dangane da kawo wasu incentives, tallafi ga wasu abubuwa da yawa wanda da aka cire, wanda mun gani tattalin arzikinmu ba zai iya ɗaukan mu ba. Dole sai gwamnati ta dawo da tallafi na harkan man fetur da iskan gas, na harkan wutar lantarki da makamantansu. So wannan na cikin abin da zai sauƙaƙa hauhawan farashi kuma zai daidaita farashi a Najeriya. Don duk inda ka je manya-manyan ƙasashe na duniya za ka ga suna da tallafi kala-kala. Kamar misali in ka ɗauki America, suna da tallafi akan harkar kayan noma. Duk abin da suka san yana da tasiri akan rayuwar 'yan ƙasar ta, wallahi suna ba da tallafi. Kuma kaga kamar misali abu biyu in gwamnati ta yi za ta daidaita tattalin arzikinta. Ta sa ido a harkar exchange rate.
Wato musayar kuɗaɗen waje.
Yawa, da kuma sa ido a kan kayan masarufi da kuma kuɗin ruwa da interest rate, ba da lamuni na bankuna. Sai in gwamnati ta sa ido akan waɗannan abubuwan guda uku, to wannan zai ba da aƙiba mai kyau ga tattalin arziki da kuma walwala da jin daɗi na 'yan ƙasa da kuma magance harkar tsaro, wanda har yanzu yana cikin abubuwan da ke damun yake ci mana tuwo a ƙwarya tun daga arewaci har kudancin Najeriya.
Dr. Nasiru Sa'idu Musa kenan, wani masanin tattalin arziki a Najeriya. To daga batun tattalin arziki a Najeriya sai kuma na ilimi, inda iyayen ɗaliban firamare a jihar Nasarawa suka koka game da halin da makarantun firamare ke ciki na rashin isassun malamai a makarantun gwamnatin jihar, da iyaye ke korafin cewa wannan wani babban koma baya ne ga ilimin 'ya'yansu. Gwamnatin Nasarawa dai ta yi wani alkawali na mai da tsoffin malamai da suka yi ritaya da nufin farfado da darajar ilimi a jihar, duk da cewa har yanzu bata aiwatar da matakin ba. Sai dai wasu malaman makaranta a jihar sun ce matasa ne ya kamata a ɗauka, ba mai da tsoffin malamai ba. Ahmad Wakili ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Gwamnatin jihar ta Nasarawa ta ce ta ɗauki matakin mai da tsaffin malaman makarantar bakin aiki ne a sakamakon ƙarancin malaman firamare a jihar. Ta kuma sha alwashin ɗaukan wannan mataki ne a bikin ranar ma'aikata ta ƙasa da ƙasa, wato Mede, da ta gabata. Sai dai kuma iyayen ɗaliban makarantun firamaren da ganin kamata ya yi a gaggauta cike wannan gibi na malaman makarantar domin haɓaka ilimin firamare a jihar. Ga ma ra'ayoyin wasu iyayen.
Sunana Muhammad Sani Idris, Sarkin Fawan Hadari Ward. Muna da 'ya'yanmu a makarantun primary school, babu ingantaccen ilimi, babu cicoci na kirki, sai ka ga yara sun zo sama da 150, 200, cica guda ɗaya ko a samu mace guda ɗaya.
Sunana Idris Mai Angwa daga Sabon Gida, Kwakwana Local Government, Nasarawa State. Batun ilimi a makarantu ta taɓarɓare saboda ƙarancin malamai. In ka duba, zaka je makaranta zaka sami yara sama da 500 zuwa sama a karatun lecture da malami zai shiga musu da ƙyar a rana malami ɗaya zai shiga ko biyu. Bayan za ya san karatu mai inganci.
To koya malaman makarantar a jihar Nasarawa suka ji da wannan mataki na dawowa da tsaffin malaman domin koyar da ɗaliban makarantun firamare da na sakandare?
Sunana Dan Juma Kuje, tica ne daga Nasarawa State. Tsofin malamai wanda su riga sun ritaya, in za a koma da su zuwa aji, ni ra'ayi na shine akwai graduate da yawa da suna na a kasa. Da so samu a kwashe su ne, wayancan su riga sun gaji, ya kamata su ma su samu su dan huta domin su riga sun gaji sosai. To a yanzu ma ka gan kamar tsofaffin malamai ɗin nan, waye su ba su ya operating laptop kuma ba. Matasa na yanzu sabobi graduate a fannin ilimi da fasaha da instituce na zamani suna buƙata a yi amfani da laptop kuma sun yi operating laptop.
Sunana Muhammad Bello Waziri. Tsoffin malamai, gwamna ya yi hange mai kyau, amma yana gani kamar abin da ya kamata a ɗauka shine harkan ilimi yanzu ya dawo kan kwamfuta. To in ka ɗauki kuma malamai tsofaffi ɗin nan, akasari daga cikinsu, ba zan ce duka ba, su da ilimin abin da ya shafi kwamfuta. Abin da ya kamata a yi shine gibin da malamai da ake buƙata, ya kamata a ce a kawo sababbin matasa ne wayanda 'yan zamani ne, wayanda sun san abin da ya shafi harkan kwamfuta.
To sai dai Dr. Abdulkadir Dio Sule, wanda ƙwararre ne a fannin ilimi a Najeriya, na ganin sake baiwa malaman dama ita ce mafita ga al'ummar jihar ta Nasarawa.
Da tsohon zuma ne ake magani. Karatu nasu ya babbanta da na yanzu. Dala-dala suka yi nasu. Koyawansu kuma dala-dala ne. Amma a wannan zamanin da muke yanzu, yawancin malamin da suke a mulki yanzu, yawancinsu takardu ne suke bi. Ba ko yaro zai gane ko ba zai gane ba, shi ba ruwan shi. Shi yanda aka rubuta a takardan ya zo ya zuba musu ya huce abin shi. Amma malami na daɗin nan suna da sanawa cewa ba duk yara ne suke gane abin da ake koya ba. In dai za mu yi gaskiya, ba da koyawa yana kwakwalonsu, ba a kan intanet ba ne. In wanda ya ce ba zai bi tsohon zuma ba, ba zai gane komai ba.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar ta Nasarawa kan wannan batu, inda kakakin gwamnatin ya ce da ni na tuntuɓi kwamishinan ilimi, na kuma kira kwamishinan ta wayan tarho a lokuta da dama, amma babu amsa har zuwa lokacin da nake haɗa wannan rahoton. To ko wannan dambarwa da ke ruruwa tsakanin gwamnatin jihar ta Nasarawa da ƙungiyoyin malaman makarantar zai yi tasiri? Ganin gwamnatin jihar ta Nasarawa ta ɗauki wannan ƙuduri ne domin sake dawowa da martaban ilimi a jihar? Duk da dai wasu masana na ganin da sake wai an baiwa mai zakara kai. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Lafiya, jihar Nasarawa a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a Tarinka ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa an samu girgizar ƙasa a gabashin ƙasar Japan. To.
Madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a filin taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda a yau ni Umaima Sani Abdulmumin tare da abokiyar aiki na
Fatima Othman.
To tare da Fatima za mu kawo muku wannan shiri a yau. To Fati, ina ga bari in soma ko in bar saka miki ragamar ne yau?
A'a, gara dai ki fara.
To Fati, daga cikin labaran yau da zan duba mana, labarin wata mata ce wanda ni gaskiya ɗan taɓa man rai. Allah ya bata tsawon rai, wanda a ranar Juma'an nan ta yi bikin cika shekara 117 a garin Surrey da ke Ingila tare da 'yan uwanta da kuma abokan arziki. Kin ga shekara 117 ba fa nan ba ne.
Gaskiya.
Matar mai suna Ethel Caterham tana zaune ne a irin care home ɗin gidan da ake kula da tsofaffi da ke Hallmark Lakeview a Lightwood. Mata dai Fatima an haife ta shekaru 3 kafin haɗarin jirgin Titanic.
Wai, haɗarin jirgin Titanic a 1912 kenan.
To kin ga, sannan kuma shekaru 8 kafin yaƙin juyin juya hali na Rasha.
Kai.
Kin ga ku an jima.
Gaskiya ta daɗe.
Da kuma wannan mata ta ga yaƙin duniya guda biyu, da yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu.
Ki ce ta ga abubuwa.
Ta ga abubuwa sosai. Kuma wani abu mamaki Fatima, a lokacin da aka yi cutar corona a shekara ta 2020, tana daga cikin tsofaffin mutanen da suka kamu da wannan cuta, amma kuma sai ta rayu. A lokacin tana da shekara 110.
Ki ga yadda corona ya rinka kashe mutane, yara ma.
To ita dai wannan mata an gaya miki sai da ta kafa tarihi, babu abin da ya same ta, har kundin na Guinness World Record sai da suka karrama ta.
Ai dole.
Ta kafa tarihin tsohuwa mai yawan shekaru haka da ta kamu da corona kuma ta rayu bata mutu ba.
Kai, gaskiya in lokacin ka bai yi ba fa ba inda za ka je.
Wallahi to an ce da asalinta 'yan Shipton Bellinger ne a Hampshire, kuma ita ce ta bakwai a cikin yara takwas da aka haifa a gidansu wurin iyayenta kenan. Kuma ta kasance ita ce kamar mutum ta ƙarshe da ta yi aiki a masarautar Panham a lokacin Sarki Edward na bakwai.
Wai.
Saboda an ce lokacin tana 'yar karama a shekara ta 1927 ta je India inda ta yi aiki da sojojin Birtaniya da suke India a wannan lokacin. Kuma har a nan ne ma ta haɗu da mijinta, shi ma sojan Birtaniya ne, suka yi aure a shekara.